Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Don Allah ka faɗa min gaskiya yaya. Ba zan taɓa jin daɗi ba idan har wani abu mara kyau ya faru da kai.
Kuma dai menene yake faruwa da ni? Ni dai bani da masaniya.
To amma yaya, ka sa wani abu a ranka ne?
Ni ban sa komai a raina ba, kuma babu wata damuwa da take damuna.
Ko dai kana zama baka ci abinci ba ne? Ka san shi ma yana sa suka fa a cikin zuciya.
Wai ke ni yaro ne? Tambayar ki fa ta yi yawa fa.
To kai haƙuri.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla.
Hakika na shiga ruɗani. Yayin da abin da na gani a mafarkina ya fara biyo ni ido biyu.
Dangantakar da take tsakanin zuciyata da taki kamar misalin idanu guda biyu ne. Suna kyautawa a tare kuma suna kuka a tare, sannan kuma suna yin bacci a tare. Kuma gashi ba sa ganin juna. Muddin ni da ke za mu saiti da juna, lallai zuciyoyinmu za su rinka bugawa a tare, kuma komai nisan duniyar da muke.
Babu shakka ni ma na fahimci hakan, kuma ka gamsar da ni. Ka bani dukkan amsoshin da nake nema. Lallai yanzu ina jin wani ƙarfin gwiwa da kuzari.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya
Minal, Minal.
Mai tunani. Mai tunani.
Ki tashi. Yanzu iyayen Nasir suka tafi. Sun kawo kuɗin aure haɗe da nasa rana.
A gaskiya da kin sani da biki tashe ni ba.
Ke? Wannan shine fatan ki ba, shi yasa na tashe ki. Kamata ma yake bani goron albashir.
Dan Allah ki haƙuri ki ce ki bani 'yan mintuna kaɗan.
Me yake faruwa ne, Minal?
Dan Allah ki je, zan tashi yanzu.
Wai kina ina ne? Ina kika tafi ne?
Sadiq! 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 Waya kullum ka kwanta sai na zo na tashe ka, wai me ke faruwa ne haka?
Mama, da Allah ki haƙuri.
Haƙuri na nawa kuma? Ya kamata ka yi ma kanka faɗa. Kar wannan nauyin baccin ya kama ka, Sadiq.
Allah bacci ka ɗauke ni. Allah bacci.
Cika ɗauke ni.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo.
Assalamu alaikum.
To ya kike jinki a wannan ranar?
Da aka yi mi?
Kada ki rena min wayo mana. Kin fa san me nake nufi.
Ni fa ban sani ba sai ka gaya min.
Magana sa ranar mana da aka yi mana mana.
Oh. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban sani ba, bacci ma ni nake. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina bacci ban ma san an yi ba. Ni ka ma min laifi. Mun rabu da kai zuciyata tana bugawa, amma ko ka kira ni ka ji yaya.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi magana baikon mu ce ta tsaya min. Shi yasa ban dawo daidai ba sai yau. Amma da kin san ko kanki ne yake ciwo, ni ma nawa yake ko?
Ka ji sarkin tsari. Gaskiya ka iya magana. Ka bari sai an jima. Yanzu na tashi bara na shiga bayi. An kira ka.
Duniya mai tunani.
Sai an jima.
Mai tunani.
Usman! Usman! Wait!
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya
Ina zoben da na baka nan?
Lafiya na ga kaka?
Ina zoben da na baka?
Kai zoben na mai daraja ne ba. Dan an taya shi 120 ma yanzu haka shi zan kai an so.
Kaga, ba na buƙatar asiri shi yanzu. Na fi buƙatar zoben yanzu, yana ina bani.
Amma da mamaki, ai gara karɓi kuɗin ka kawai Sadiq.
A'a, dan Allah yana ina, bani kawai.
Gashi nan.
Babu shakka wannan zoben yana ɗauke da wani al'amari wanda ko ni ban san shi ba, sai dai Allah.
Amma ya kamata ka bani labari mana. Shin ka ƙara wani mafarki ne akan sa?
Ranar da na baka zoben nan, na ji zuciyata ta buga kamar yadda dai na ji a mafarki tana bugawa. Sannan kuma yau na ƙara mafarki da wacce ta bani.
Minal, ya na gidanki haka ne jikinki da wani a sanyaye? Yau fa rana ce ta farin ciki a wurinki, ranar da kika daɗe kina jira. A ce kuma ta zo gaba ɗaya kamar ba kya farin ciki da ranar?
To mommy, ban da abinki. Me kike so ne? Salon ki ce na yi rashin kunya?
Ki ji ki. Da can da kike takura min, "Mommy, dan Allah ina son shi, mommy, dan Allah kaza." Duk lokacin ba rashin kunya ba ne sai yanzu kenan.
Yau dai momi na fahimci jin daɗin zolayar yarki kike.
Oh. To haka zaki ce mun shigan mata zaki ke mai yar uwa ko?
To mommy, duk yadda za ta goyi da bayana, a ba kamar ya ce za ta goyi da bayanki ba, kawai dai ta ga ke ma yau din zolaya ta kike, shi yasa ta faɗa haka.
To shikenan, na yi shiru. Ina nan kuma me ke faruwa zan sani.
Momi, wai me kika ɗauka ne?
To Sakina, gani ne yadda ta damu da wannan ranar. Ba ta da burin da ya wuce wannan rana. Sai kuma gashi ranar ta zo. Amma sai naka gaba ɗaya ta canza kamar ba ta cikin farin cikin da ya kamata a ce mun ganta da shi a wannan rana. Gaskiya akwai damuwa. Ina ganin akwai abin da yake faruwa da bai kamata in sani ba ko kuma bata sanar da ni ba.
Wallahi mommy ba komai. Kawai dai na fara kewa zan tafi in bar ku ne. Kuma wa'annan watannin da suka saka sun yi kaɗan.
Wata fa 6.
Mommy, gaskiya wata 6 sun yi kaɗan. Ya kamata a ce watannin sun fi haka.
Wallahi momi ba ma ita ba, yau ni ma san bana jin daɗi.
Ni ma daurewa nake. Amma ni kaina na san na fara jin kewata tun yanzu.
Wai ke ma kenan. Bare kuma ita.
Haka ne. Allah dai tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum. Mama. Sannu baba. Sannu yau mama. A mama, shara kike yi?
Sannu mama. Ya kamata a wannan shekarun naki duk wani aiki ba ke kike yi ba. Ya kamata a ce kina da wanda za ta dinga taya ki.
Nafisa, ba baki ba, sai ki dinga taya ni.
Idan kin ce kullum na dinga zuwa ina miki aiki, ai sai na dinga zuwa.
Nafisa, sai dai ki dawo gidan nan gaba ɗaya da zama.
To mama, na yarda da haka. Amma me zan je in gaya ma momi na?
Ni na san abin da zan ce mata. Amma ki bari sai kin ƙara makarantanki. Lokaci shi ma ya samu aiki mai nauyi.
To mama, waye?
Nafisa, Sadiq mana. Ɗakina ma zan bar muku.
Na mama.
Nafisa sarkin kunya.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.